Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 33. Jikinta na rawa, ta ji kamar ta suma a wajen ko ta samu sauƙi da sassaucin abubuwan da ke shirin faruwa da ita. Wayyo Allah na, wayyo ummi na, dan Allah ya yi kai haƙuri kamar rai, ka ji ƙauna, ka ji tausayi na. Yau mutuwa zan yi, kada ka kashe ni, dan Allah kada ka kashe ni da hannunka dan mutuwa zan yi. Ya afko cikin ɗakin hannun shi riƙe da kwalin tablet ɗin da ta sha yau da wanda ya gani kwanaki a ɗakinta. Yana kallonta da idanun shi waɗanda suka gama rikiɗewa tamkar jini aka zuba a cikinsu. Kanta ya yi ya finciko ta, su Maurice na ganin haka suka soma ƙoƙarin arcewa daga cikin ɗakin. Dini ya saki Zinat da sauri ya nufo su, nan ya damƙo wuyansu gaba ɗayansu da hannuwansa, ya gwara kansu a waje ɗaya tare da buga kowaccensu da bangon ɗakin, sannan ya yi flinging da su suka koma can ƙarshen ɗakin. A nan suka durƙushe suna huci don kukan ma ƙin fitowa ya. Ya sake yin kan Zinat ya cako mota, muryar sana rawa ya ce mata, "Wallahi wallahi in baki gaya min wanda ya baki magungunan nan ba sai na kashe ki a yau ɗin nan. Zan kashe ki in ga uban da ya tsaya miki, kuma duk ɗan iskan da zai shari'a da ni sai na ga bayansa wallahi." Jikin Zinat na rawa ta shiga girgiza masa kai, hawaye na bin kuncinta, gaba ɗaya ta gama fita daga cikin hayyacinta, ta dawo ta kala daban, fuskar nan tata ta canza kamanni, da ƙyar take matso hawaye daga cikin kumburarin idanunta, yayin da Maurice ta fi shiga cikin tsaka mai wuya don babu abin da jikinta ke yi sai kirma. Ya shaƙe ta da ƙarfi, idanunta suka yo waje, cike da tsawa ya dube ta yana cewa, "Ba za ki faɗa min ba?" Nan ta dube shi ita ma idanunta jazir ta ce, "Kai ni wajen Ummi, zan gaya maka a gabanta." Yana shaƙe da ita, ya zuba mata ɓarin makauniya, take hancinta da bakinta suka ɓalle da jini. A tsorace muryarta a shaƙe ta ce, "Zan faɗa, zan faɗa, wallahi zan faɗa." Ya sake zuba mata wani uban marin, "Me kike jira to in ba za ki faɗa yanzu ba?" Zinat ta fashe da wani gigitaccen kuka, jini ya sake ɓallewa ta baki da hancinta. "Wallahi zan faɗa maka gaskiya, don Allah kai haƙuri kada ka kashe ni." Jin ta ƙi yin magana sai zan faɗa take maimaitawa, hakan ya sa ya damƙi maƙogwaranta, idanunta suka ƙaƙƙafe, tana shirin sumewa ya ce, "Ba za ki faɗi uban da ya kai ki aka zubar miki da ciki ba?" A hankali ta dinga ɗaga masa kanta alamun za ta faɗa, sannan ya sassauta riƙon da ya mata, amma sai da ya sake zuba mata wasu lafiyayyun marukan. A hankali ta dinga ɗaga masa kanta alamun za ta faɗa, sannan ya sassauta riƙon da ya mata, amma sai da ya sake zuba mata wasu lafiyayyen marukan. Hawaye masu ɗumi da zafi gauraye suka shiga ambaliya akan kuncinta. Ta dinga jan zaninta tana fusgar gashin kanta tana kuka. Ta dubi saitin da Maurice take tsugunne tana rasga kuka, dan sai a lokacin ta san akan me ogan nasu ke dukan matarsa. Ya ce, "Oke, ita ce ta baki maganin?" Zina ta shiga girgiza masa kanta. "In ba ita bace, Sumi ce ta kai ni, ita kuma ita nake aika siyo min maganin." A tsorace Maurice ta yi waje da idanunta tare da dafe ƙirjinta yayin da jikinta ya ci gaba da kirma. A ranta ta ce, "Na shiga uku, wannan mata za ta kai ni ta baro ni." Dini ya saki Zinat ta sulale a ƙasa, ya juyo yana kallon Maurice, wadda tuni ta zama kalan marasa gaskiya, duk ta ruɗe sai rawa bakinta yake, ta kasa magana. Ganin yadda oga ke kallon ta yasa ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ƙarya madan take mini, ni dai tana aika na siyo mata tablet, amma kwata-kwata ban san ko na meye ba, dan ban san amfanin tablet ɗin ba." Hawaye cike a idanun shi ya ce, "Da ke aka tare aka zubar min da ciki na kenan?" Wani irin ƙara ya saki, ya ƙarasa kusa da Maurice kamar zaki, ya damƙi wuyanta ita da Rahama wadda bata san hawa ba, balantana ta san asalin wainar da ake toyawa a yanzu. Hawaye cike a idanun shi ya ce, "Da ku aka samu damar zubar min da ciki na ko? Me ciki na ya muku?" Bai jira me za su ce masa ba, ya wani irin juyi tare da buga kansu da bango, ya shaƙe su yana huci, sai ga jini da iya ƙarfin shi yake jibgar su yana ƙwallar da su a jikin bangon ɗakin. Sai da ya musu dukan mutuwa ya tabbatar da ya sumar da su, sannan ya bazar da su a kwance a wajen. Juyawa ya bai ga ƙyallin Zinat a wajen ba, yayin da ita ko Zinat tana fitowa daga ɗakin su Maurice, hanyar waje ta yi don tana da ɗan sauran ƙarfinta a wannan lokacin. Gaba ɗaya jikinta ya yi weak, da ƙyar take iya jan ƙafarta. Tana isa gab da bakin gate ɗin gidan, jiri ya kwashe ta, ta zube a ƙasa a wajen. Nan ta kasa tashi, kuma a daidai wannan lokacin ne Dini Ya fito daga cikin gidan don neman ta. Kamar an hankaɗo shi ya fito, tana ganinsa kuwa ta fasa gigitacciyar ƙara tana ihu, ta soma ƙoƙarin miƙewa tsaye, amma ina, ta kasa. Cikin kuka ta dinga cewa, "No, please yaya, ka tausaya min." Ganin yayo kanta ba tare da ta shirya ba ta ce, "Don Allah ka tausaya min, zan faɗi gaskiya. Wallahi ba Maurice ba ce, Sumi ce ta soma kai ne inda aka zubar man da ciki." Ya ɗauke ta da wani mahaukacin mari wanda ya sa Zinat ɗin ta soma ganin double, don ko shi ɗin dishi-dishi take ganinsa. "Tun yaushe kike shan maganin hana ɗaukar ciki na? Ban sani ba." "Tun shekara 5 baya." Ta faɗi hakan tare da nuna masa da yatsunta biyar don tabbatarwa, sai kuma ta sulale a wajen a ƙasa sumammiya. A hankali ya zube a gabanta tare da sanya fuskarsa a cikin tafukan hannun shi, yana kuka mai cire tare da ɗaya sanin auren Zinat ɗin da ya yi. Da ƙyar ya iya cire tafin hannun shi yana kallonta, hawaye kwance a fuskarsa. Ya ɗago ta, ya rungume ta a jikinsa, muryarsa na rawa ce, "Me yasa Zinat? Me yasa kika zubar min da ciki? Me yasa kika min haka? Why? Me ciki na ya miki da kika gwammaci ki zubar min da shi, alhalin kin san ina tsananin son abina?" Ganin har a wannan lokacin jini bai tsaya ba, ya san shi kenan ya sake rasa abin da ke cikinta. Ya sake jin haushinta ya kama shi, cike da tashin hankali ya filingin da ita tare da miƙewa ya yi cikin gidan. Ruwa ya ɗauko mai masifar sanyi ya shiga tsiyaya mata a jiki, amma sam Zinat bata motsa ba. Ya ɗauke ta ya yi ɗakinsa da ita. Yana shiga ɗakin sai kwantar da ita akan gadonsa. Ya ɗauki waya ya kira Dr. Sarah. "Please doctor, ki zo gidana yanzun nan, I need your help." Nan ta ce masa ga ta nan zuwa. Sannan ya kashe waya ya kira Faruk ya ce ya zo yanzu yanzu gidansa ya same shi. Take hangin ɗin kiran tare da ajiye wayar, kuma har a wannan lokacin Zinat na kwance bata motsa ba. Ko minti 20 ba a yi ba, sai ga doctor da Faruk a tare, nan suka shigo cikin compound ɗin gidan a firgice. Nan suke kallon jinin a tsorace tun daga cikin compound ɗin gidan har zuwa falo. Kai tsaye Faruk ya shiga neman layin Dini, haka ma Dr. Sarah. Kiran Faruk ne ya soma shiga cikin wayarsa. "Dini, gani a falon ƙasa. Ka hau sama, ka hau sama ka same ni a ɗakina." Kafin FK ya katse wayar, tuni Doctor jin da wanda yake wayar ta ce masa, "Don Allah ka ce masa ga doctor ta zo." FK ya sanar masa, nan ya ce masa su shigo tare. Babu abin da ya ɗaga masa hankali kamar yadda ko ina ke kace-kace da jini a cikin gidan. Kasa ƙarasawa cikin ɗakin FK yayi bayan ya buɗe ƙofar ɗakin. Sai doctor ce ta yi ƙarfin halin shiga, kuma har a wannan lokacin Zinat kwance take ba da farka ba. Wani irin kallo FK ke bin Dini da shi, ga Zinat kwance duk ilahirin jikinta jini jina-jina. Da ƙyar Faruk da doctor ke tambayarsa abin da ya faru, wanda already tun kafin Dini ya ce komai jikin Dr. Sarah ya gama bata ainihin abin da ya faru. Dini ya kasa cewa komai sai girgiza kai yake, sai a lokacin FK ya yi ƙarfin hali ya ƙarasa cikin ɗakin yana kallon Zinat wadda ke kwance rai a hannun Allah. Zuciyar FK ce ta buga sakamakon ganin yadda gaba ɗaya Zinat ɗin ta sauya, cikakken wanda ya santa ne kaɗai zai iya shaida ta. Karo na biyu da FK ya sake tambaye Dini ya ce, "Me ka mata Dini?" Da ƙyar Dini ya iya buɗe baki ya ce, "Abortion ta yi FK, Zinat ta zubar min da ciki, ga maganin hana ɗaukar ciki da take ta faman ɗarka cikinta har tsawon shekaru 5." Ya ƙarasa faɗin hakan hawaye na biyowa akan fuskarsa. Ita dai doctor tana tsaye tana kallon Zinat wadda ke kwance sai yadda Allah ya soyi da ita, kuma tana sauraron duk abin da ke faruwa. Rashin ba a bata damar taɓa Zinat ɗin ba ne ya sa ta ci gaba da tsayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. FK ya dinga furtawa, hankalinsa ya yi matuƙar mugun tashi da jin abin da Dini ya ce, wato abortion. Ya sake maimaitawa sannan ya ce, "Mutuwa ta yanzu ko me na ganta haka?" Dini ya girgiza kai alamun bai sani ba. FK ya dubi doctor da ke tsaye har lokacin tamkar haƙori rungume da hannuwa a ƙirjinta, ya ce, "Kin ja kin tsaya tamkar wata taɓarya, I think abin da ya kawo ki kenan ko, wato ki duba wannan mara lafiya da ke kwance." "Eh, dama jira nake a bani umarni." Ta faɗa hakan tana nishi. A zafafe FK ya ce, "To an baki, please ki duba mana ita, ki duba mana ita yanzun nan mu san halin da take ciki." A hankali Dr. Sarah ta ƙarasa gabanta sosai, ta ɗan tsugunna tare da ɗaga hannunta tana jin numfashinta.
Sannan ta fito da kayan aiki cikin ƙwarewa da iyaye a wajen aikinta. Nan ta soma ƙoƙarin haɗa allurar da za ta mata. Da ƙyar Dr. Sarah ta samu jinin da.